Ana mun sanda a baya ana ta wannan.
La. La.
Ke?
Nan ne.
Me haka? Me haka?
Gidan Adam A. Zango. Wallahi nan ne. La, ga motar can ma. La, daman na ga fim da ita wallahi nan ne. Alhamdulillah nan ne. La, la, ga abin haskawa. Na Adam A. Zango ne.
Kar ki mun shirme. Ba na son shirme. Hello. Zango. Na zo gidan amma kuma ban ga ka ƙaraso ba. Kana ciki ko ka fita? To da Allah yi sauri saboda ina son za mu je mu ɗauki wannan raguwar sinasinan naka sai mu sallame ka. Eh, sai ka zo. Ke har wani Zango har wani wannan kike yi? Kina murna uwa za a yanke miki talauci?
Da shi kuka yi waya?
A industry duk wanda na kira yana haka haka za ki ga ya ɗaga wayata. Ai ni ne Mr. Sharp Sharp Producer. Ba kya ganin duk wani fim, babban fim in ya fiye tsada wanda ake haska a sinima, za ki ji an ce producer by Mr. Sharp Sharp Producer.
Harai na ji.
Hey.
Na ji.
Amma uwa za ki character a fina-finai. Kin taɓa yin fim ne?
Wallahi ban taɓa yi ba. Da Zango zan fara.
Ke? Ai dai ba a garin nan mu uku ne za mu ce a yi mai a yi fim da wance a yi. Daga ni sai Algoni, sai Ji Sharif kuma. In dai ba mu muka ce a yi fim da mutum ba, to ko yana so ko baya so sai a yi fim, kuma za a kai ka a fim a cikin sauƙi mu ne. Yanzu nan sai mu kai ka a fim wallahi.
Za ka ce Zango ya sa.
Yau Allah Kina da ciki ne?
Wallahi tumbi.
Ai in dai ba mu muka ce a sa ka a fim ba ko a cire ka, ba za a taɓa aikata ko ɗaya a haka ba.
La, har da irin abun nan da ake karantawa.
Ke, kin san nawa aka yi wannan fim ɗin? Fim ne ko yinsa ba a yi ba, miliyan 23 aka ware za a yi aikin nan. Amma kin zo kina nema ki bincike shi ba kin ga gurasa da nama. Wai baiwa Allah, nan ciki ne da ke ko kuma menene ne?
Wallahi tumbi ne, ka san cin kaji ne da ni kullum.
Kaji?
Ba na rabo da kaza, baka gani kullum sai lukuta nake komawa ba.
Wannan. To gaskiya a fim mu ba haka muke ba, saboda kin san fim akwai sikilin da in ka hau ka wuce to fa ba za fa ka fa fita daga matsayin jarumi.
Kai.
Alkur'an. Sai dai mu rinka duk wani fim ɗin uwa in ya tashi sai dai a rinka saki.
Ai kwa zan koma cin gasaya da rama.
A'a, abin da za a yi sati 2 zaki a ɗan wannan zan ke baki kwaki da kuma ɗan abu mara nauyi. Ki rage kuma cin abu mai zaƙi da kuma abu mai wannan.
A nan gidan zan yi sati.
To bara ki ji in gaya miki. Ni ɗin nan da kike gani, ni na ka Ali Nuhu. What? Ni na ka Adam A. Zango fim.
What?
Ni na kawo, yau na kawo duk wani mai fim mai gidana ne.
Kai.
Musamman sarki, Allah taimake. What?
Na ji kana magana kuma me kake cewa ne?
A'a, ce mata ne tana so wai ta shiga fim, na ce ba haka ake shiga fim ba, babu umarnin iyaye, babu komai, babu wata rubutu a takarda. Ke yanzu ya za ki shigo gidan babban celebrity haka? Ki fita ki je ki bi layi a waje tukunna, layi ya zo kanki sai ki.
Wai na ga ka kwaso min kayan aiki. Ina ka je da su? Ina za ka da su?
Au, kayan aikin naka ne?
To ke yanzu ya miki kama kai malam, je ka kai min kayan aiki na ofis.
Ce min yayi shine mai Mai gidan Adam A.
Ke ba ce haka.
Zango.
Ke!
Sai na faɗa.
A'a, cewa ne ranka ya daɗe, wannan wanda ya ba da kwangilan na shi ne mai gidanka ko? Wanda ya ba mu kwangilan nan ta miliyan.
Ok, na gane ka, wato dama ƙarya kake da sunana. Haka kwanakin baya ka je ka kawo min wayansu yara guda biyu, har ciki sai da kai wa wayansu yara.
Wallahi ba ni ba.
Ke ma yanzu za ki zama ta uku ko?
Shi yasa ice in yi sati 2 a gidan ashe.
Ke!
Sati nawa?
Biyu. Wai iya ban kwaki tumbi na ya ragu.
Za ki ga sati biyu. Kai kuma yanzu ka yi ta bakin aikinka.
Inna Ke yanzu sharri zaki mun?
Wallahi na kore ka. Ba ka ƙara mun iskanci a gidan Ni yanzu.
Sharri zaki mun?
Ni na tafi. Na wuce.
Auke yanzu dama abin da ya kawo ki kenan?
Mai gida, to shi dan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kamar afuwa.
Wallahi iskokan nan ne ba su gama sauka ba. An sauke musulman, arnan ne ba su tafi ba wallahi.
To shikenan. Wannan in kakannin arnan ne za ka gan su.
Musulman sun sauka.
Yanzu dai ka kawo min takarduna zuwa ofis ɗina.
La haɗila. Ke wallahi kin zo kin gaya mai gaskiya.